Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake zuwa Bright Trading Institute, inda za mu shiga lesson 13, wanda za mu tattauna akan turtle soup. Turtle soup. So turtle soup shi ma dai ba kasafai za a yi amfani da shi a matsayin strategy ba, saboda an fi amfani da shi a matsayin confirmation domin entry. So like dai SMT divergence haka. An fi amfani da shi wajen confirmation domin entry. So yanzu misali, bari mu yi misali a zane, kana mu yi misali a. So yanzu misali nan akwai buy side liquidity, misali nan akwai sell side liquidity. So kamar yadda kuke gani, yanzu misali nan buy side liquidity ne, nan sell side liquidity ne. So yanayin tafiyar kasuwa already tana hunting liquidity ne, ko dai external range liquidity ko kuma internal range liquidity, ma'ana fair value gap. So misali yanzu kasuwa tana ranging haka, kasuwa tana tafiya haka, ma'ana tana tarawa smart money kuɗi, retail traders ana taking stop loss ɗinsu. So kasuwa tana taking haka. So misali kasuwa ta yi breaking, an fahimta? Idan ta yi breaking, so za ta nemi liquidity ne. So idan ba wani liquidity, ma'ana ba wani internal range liquidity, fair value gap a nan, so za ta nemi me? Za ta nemi external range liquidity ne. An fahimta? Za ta nemi external range liquidity saboda ba internal range liquidity. So za ta yi taking wannan liquidity ɗin ne, so ko kuma ta yi taking wannan liquidity na nan ƙasa. So misali yanzu ta yi taking wannan liquidity ɗin. Wannan liquidity ɗin da ta yi taking na nan saman shi ake kira da turtle soup. Ma'ana ba za ka sami confirmation na entry ba har sai an yi taking wannan liquidity. Ba za ka shiga kasuwa ba sai an samar da turtle soup, ko dai a yi taking liquidity ɗin ƙasa, sell side, ko kuma a yi taking buy side liquidity. Wannan shine turtle soup a taƙaice. So sometimes idan da FVG misali a nan gurin, so kasuwa za ta duba shi ne. Idan ta yi taking FVG ɗin, bai zama lallai a ce dole sai ta yi taking wannan a buy side liquidity ɗin ba. Za ta iya juyowarta daga nan misali, saboda ta yi taking wannan FVG ɗin, za ta iya juyowa daga nan kana ta koma ciki, sai ta ƙara duba wani external ko internal range liquidity ɗin. So idan hakan ta faru, misali a nan da FVG ta yi taking ɗin shi, ba ta ƙarasa nan buy side liquidity ɗin ba, ta dawo, dai dole za ta dawo ko ba daɗe ko ba jima. So za mu yi marking nan as a turtle soup ɗinmu. Za mu yi marking nan as turtle soup ɗinmu. Idan muka yi marking ɗin shi, so za mu nemi a menene? Za mu nemi buy opportunity ta wannan sigar da muka gani, ta wannan confirmation ɗin da muka samu. To wannan shine a taƙaice dai turtle soup a zane. So za mu shiga cikin chart yanzu domin mu tabbatar da yadda yake da kuma yadda yake aiki. So misali, ba tare da na ja mu da nisa ba, yanzu misali a nan za mu iya duba me ya faru kana mu entry. So da farko dai misali za mu duba nan, za mu ga nan akwai tarin liquidity. An fahimta? Za mu ga akwai tarin liquidity. So wannan liquidity ɗin yana da yawa sosai. Misali za mu ga nan, bari na goge drawings ɗin nan. So za mu ga nan akwai tarin liquidity. Misali daga nan haka, kun ga akwai buy side liquidity sosai gaba ɗaya. Sannan ma nan almost akwai liquidity sosai. So yanzu misali kun ga tun daga nan duk liquidity ne. So kasuwa bata samu wani juyawa mai kyau ba. Za ku ga misali da tana cikin nan gurin kafin ta yi taking wannan liquidity ɗin. Misali, ƙaramin misali a nan.
So da tana cikin nan, kafin ta yi taking wannan liquidity ɗin, ta yi zaga-zaga ne, an samu me? An samu consolidation sosai. So da aka yi samar da market structure shift a nan gurin, an samu market structure shift a nan gurin, kana aka samar da FVG tukunna kasuwa ta juya. So kun ga a nan menene zai baka tabbacin kasuwa za ta juya daga nan? Turtle soup, saboda an yi taking wannan liquidity ɗin, an yi taking duka wannan an yi taking wannan liquidity ɗin gaba ɗaya. So da aka yi taking ɗinsa sosai, kasuwa ta yi taking ɗin shi, ta samar da duk wani confirmation, sai mutum ya yi entry. So wannan taking liquidity ɗin shi ake cewa turtle soup, wannan taking ɗin da aka yi. So yanzu bari mu ƙara wani misalin misali mu gani. So yanzu misali a nan gurin akwai liquidity, shi ma already na yi marking ɗinsa nan gurin. So kun ga akwai tarin liquidity a nan gurin, sannan kuma da consolidation, wanda ya sa bacin an gama wannan consolidation ɗin, kasuwa ta yi move mai kyau nan ta yi sama. So da ta zo nan, za ku ga an sami a breaking na wannan liquidity ɗin, wannan tarin liquidity ɗin da aka yi. So za mu ga misali a nan gurin an sami turtle soup, ma'ana an yi taking liquidity ɗin nan gabaki ɗaya. So da aka yi taking wannan liquidity ɗin, a nan gurin akwai market structure shift na juyawar kasuwa, sannan da FVG. So kasuwa ba ta yi wani motsi mai kyau ba sai da ta zo nan, misali aka samar da still wani market structure shift ɗin da FVG, kasuwa ta zo ta yi taking. So da kasuwa ta yi taking shine ta tafi har sai da ta ƙara sweeping wannan liquidity ɗin. So kun ga a nan an yi respecting internal range liquidity, ma'ana me? Ma'ana FVG. So a nan misali an yi respecting internal range liquidity. So ba abin da dai zai baka hope ɗin juyawar kasuwar illa me? Illa wannan turtle soup ɗin da aka samu, wannan taking liquidity ɗin da aka samu shine babban abin da zai baka hope na kasuwar nan za ta juya. So bacin ta juya, zaka iya duba, misali zaka iya duba yanayin ko da wani model ɗin ne kai amfani da shi domin ka ga ina za ta nufa kana ta juya. Idan misali ta yi taking recent liquidity, misali duk ta yi taking wannan liquidity ɗin, so za ka iya samar da wani abi domin a ka ga, misali kai amfani da market maker model. Misali nan akwai consolidation, misali an samu consolidation a nan, nan ma misali an samu consolidation guda biyu. So a nan ma da consolidation. So kun ga consolidation kusan guda uku. So kana sai aka taking wannan liquidity ɗin, so aka juya. So wannan consolidation ɗin guda uku da aka samu zuwa huɗu shi zai baka tabbacin kasuwar za ta iya juyawa. So kuma sannan ga market structure shift, ga FVG, wannan zai baka tabbacin kasuwa za ta juya. Dole ka fita idan misali kai entry daga nan. So kun ga misali ka yi amfani da turtle soup ka yi entry, sannan ka yi amfani da a market maker model ka fita daga trade ɗin, saboda misali ta yi taking wannan liquidity ɗin. Idan kana riƙe a trade ya tsayi, za ka iya amfani da market maker model domin ka fita, saboda nan misali an yi taking liquidity already, abinda traders za su fi nema a sell side liquidity ɗin nan. So idan ka ci gaba da riƙewa, ka ga consolidation ya ci gaba da yi, dole ka fita, saboda ka san me kake, sannan kuma ka san a menene market maker model ɗin. So wannan misali shine all abin da ake buƙata a turtle soup. So in dai ka ga misali kasuwa ba ta yi taking liquidity ba, so baka da hope akan cewa kasuwar nan za ta tafi a direction ɗin da take. So amma in dai ka ga an tara liquidity, an yi taking wannan liquidity ɗin, so kana da hope akan cewa kasuwa za ta juya. Kana da hope akan cewa kasuwa za ta juya ta bi direction ɗin da ya dace. So shi yasa turtle soup yana da amfani. Akwai waɗanda da yawa suna duba shi domin entry. So dama za ku ga Majority abu ne na liquidity. Idan aka yi taking liquidity, trade ɗin ya fi tafiya daidai. So wannan ku lura da shi a yayin trading ɗinku, domin ku dinga duba ko da yaushe a dinga taking liquidity. Ba wai sai ka shiga ba za a yi taking liquidity da kai a juya, ko kuma a tara liquidity kana ciki a juya. Do dai wannan sometimes trader baya tsallake shi. So amma idan kana da ilimin, za ka samu kariya sosai daga wannan ɓangaren na tara liquidity da kai ko kuma taking liquidity kana ciki. So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson. Assignment ɗinku shine ku nemo turtle soup guda biyu a uptrend da kuma downtrend. Za ku duba inda aka yi taking liquidity, kana sai ku nemo. So a nan ma misali kun ga wannan, duk da ba wani trade ba ne aka yi dogo, so amma dai an yi taking turtle soup a nan, an sami FVG guda biyu, an yi taking ɗinsu. So internal range liquidity shi ma liquidity ne. So kun ga a nan an yi samu turtle soup, sannan kuma kasuwar ta juyo. So duk da downtrend za ku yi, abin da za ku ga ana muhimmantar da liquidity ko da yaushe, duk da downtrend za ta yi, so amma da ta shigo cikin liquidity ɗin, sai da ta yi respecting, ta rufe kowanne liquidity, duka internal range ɗin duka sai da aka rufe su idan kuka lura, kana kasuwa ta juya ta yi sell. So wannan shine, sai mun haɗu a lesson 12. Ku nemo turtle soup a uptrend, ku nemo turtle soup a downtrend. Sai mun haɗu a next lesson. Be safe.